Gidan gayu da takwakiya, gidan gayu akwai masifa, gidan gayu mai yada, gidan gayu, gidan gayu, a gidan gayu da 'yan mata, a gidan gayu akwai gayu, a gidan gayu ga 'yan daba, a gidan gayu har da malam, a gidan gayu, a gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Gidan gayu da takwakiya, gidan gayu akwai masifa, gidan gayu mai yada, gidan gayu, gidan gayu, a gidan gayu da 'yan mata, a gidan gayu akwai gayu, a gidan gayu ga 'yan daba, a gidan gayu har da malam, a gidan gayu, a gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Gidan gayu da takwakiya, gidan gayu akwai masifa, gidan gayu mai yada, gidan gayu.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Kai dan uwarku ba ku ji na ce ku tsaya?
Ban gane mu tsaya ba.
Ba za ku tsaya ba kenan.
Kamar ya mu tsaya?
Ku kawo jakan nan.
Ban gane mu kawo jaka ba.
Ba ku kawo ba kenan.
Wai ka kake magana mu kawo jaka ne, naka ne da zaka ce mu kawo?
Ba za ku kawo ba kenan. Kuka ce ku shegu ne. Bari ma zan je in buɗe yanzu abin da ke cikin jakan nan. A a a a, yau da ce kamu. Wannan kafiran kuɗi haka, bari zan je in kore mu.
Gidan gayu, gidan gayu. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu a zarfa shi, ni ma a ciki na fashe, dukan tsanani ashe da sauƙi su.
Da aka yi ne mutum yana gaba ɗaya kayi likimo, kayi bacci ko ka ɓuya a gida, me ya faru ne?
Baba, kai dai bari wallahi, ni tun maganar nan da Madugu ya kawai gabaki ɗaya ya kashe mun jiki kawai.
Ai ina gaya ma, bayan wannan akwai wata sabuwa in ji 'yan tata. Tun wannan abin da ya faru da Madugu ya wannan maganan, a yanzu a halin da ake ciki ma shi mai gida ya yi tafiya a bar gari. Ban ma san ina ya shiga ba, gaba ɗaya kawai ni na neme shi ne na rasa.
Kai ya Allah, ya bar gari? Yanzu mai gida curin ne ya bar gari?
To wallahi abin da ya faru kenan, ya bar gari. Ni yanzu ma a hakan nan da kake gani, zan je gida ne ko in samu babana malam yana nan a gidana ma san yana jira na. Kawai zan yi mai magana a samu ma abin da zan ɗan dinga yi, na gaji da wannan zaman banza.
Kai dai bari wallahi, wallahi ni ma daman zaman banzan nan ya dame ni, ya addabe ni. Tun da aka kashe wannan dabancin, daman dabancin ne muke samu muke cin abinci. Gaskiya dai, gaskiyar magana Madugu bai kyauta mana ba.
Shikenan dai, bari in wuce kawai.
Shikenan kawai baba, shikenan sai mun yi wa kawai.
Allah ya kiyaye.
Ah, sai an jima.
Ni ma a ciki na fashe, dukan tsanani ashe da sauƙi su ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu.
Yanzu da ban bar gari ba, miliyan 5 nan ta wuce ni. Yanzu babban yaya yana cewa kan an bar gari, ga ni sauka na garin Giwa, wani babban kamu. Ga ni sauka na garin Giwa, ni ƙwace miliyan 5, gaskiya ba taɓa manta da garin Giwa ba. Ni ma barin tashi kawai ba zama cikin gari.
Gidan gayu.
Gidan gayu, gidan gayu, a gidan gayu, gidan gayu a zarfashi.
Salamu alaikum. Ah, Malam Suleiman, barka dai. Malam Ismail, yau ku ne a gidan nawa? Gaskiya ne, to barkanku da zuwa. Ya kai ne a garin? Ya aiki? Ya kwana biyu kuma? Yawa, barkanku da zuwa. To, Malam Suleiman, ina dai fatan lafiya.
Eh to, ba matsala ba ne. Dama kuɗi ne muka kawo ma ajiya miliyan 10.
Miliyan 10? Oke, to yayi, ba matsala ba ne ai, ba matsala ba ne.
Dama ka san filin gadon mu ne muka siyar. Muka sanar muka sami miliyan 10. Shine muka kawo ma ajiya, bayan kwana 2 za mu zo mu ansa.
Oke, yayi, babu matsala. Bayan kwana 2 za ku zo ku ansa?
Insha Allah.
Oke, yayi, ba matsala ba ne.
To, ga su nan.
Oke, to yayi, su ne nan? Gaskiya ne.
Ina fatan dai ba matsala.
A babu wani matsala ba, nan da kwana 2 kuka ce za ku zo ku ansa, ba matsala ba ne kawai. To sai an jima kawai. Oke, to yayi, sai na gan ku. Yawa.
Gayu, a gidan gayu, gidan gayu a zarfashi, ni ma a ciki.
Malam Garba, barka da rana.
Malam Garba, kai fa muke kai mana shi.
To.
To dama ba wani abu ne, kuɗin nan muka ba Musa.
To, ku fa wallahi an samu matsala. Saboda wallahi kuɗin nan naku an sace. Wajen da na ije kuɗin nan wallahi na nemi sama da ƙasa. Wallahi kwata-kwata ban gansu ba. Wallahi dai an samu matsala, an sace kuɗin nan.
An sace? To wallahi baka isa ba, yanzu sai ka ba mu kuɗin mu.
Ni fa wallahi an riga mun samu matsala, kuma wallahi ban da hanyar kuɗin nan, kuma wallahi ni ban san yadda zan yi in samu miliyan 10 ba yanzu. Wallahi bana da hanya. Gaskiya sai dai ku yaƙuri.
Ai wallahi sai ka ba mu kuɗin mu. Oke, na tuna kuna da gidan haya wanda mahaifinka ya mutu ya bar ma. Ko ka ba mu kuɗin mu, ko ka ba mu takardun gidajen nan.
Yanzu yanzu sai ka zaɓa ko kuɗi ko takardun gidan haya ko kuma kai ka wurin hukuma.
Hukuma kuma? Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri. Kun san hukuma ba abun wasa ba ne. Dan Allah ku yaƙuri, ku haɗa ni da hukuma.
To yanzu ka zaɓa ɗaya.
Kai, dan Allah dan Annabi ni dai ku yaƙuri. Amma eh to amma yanzu in na baku takardun gidaje na, yanzu in na baku takardun gidaje na, amma dai in dai na da muku da kuɗin ku, za ku bani gidana ko? Za ku bani gidana ko?
Eh mana, in dai kuɗin mu ya fito, me za mu yi da gidanka?
Ke to yayi, ku dan jira ne yanzu in shiga in fito, sai na fito muku da takardun. Ko ba haka ba yanzu? Ku jira ne yanzu da Allah in dan shiga, in na shiga na fito sai in fito muku da takardun.
A gidan gayu, gidan gayu a zarfashi, ni ma a ciki na fashe. Dukan tsanani ashe da sauƙi, so ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu.
To gashi yanzu dai ga takardun. Ga takardun, amma dan Allah dan Allah ba a kula min da gidaje na. Insha Allah nan da ba daɗewa ba zan da muku da kuɗin ku. Ba miliyan 10 ba ne, za a da muku da abun ku.
Wannan takardun za su kasance a wajen mu har sai ka dawo mana da kuɗin mu.
To ni dai dan Allah dan Allah ku kula min da gidaje na. Ku kula min da gidaje na.
To me za mu ma da gida?
Me za ku min? Ni dai kawai dan Allah ku kula min da gida.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Ina fatan ka yarda da shi.
Insha Allah.
Ka san ban da wasa fa.
Baka da wasan kuɗi, insha Allah zan
To kai mai bayani, yawwa, kai mai bayani sosai. Yawwa.
To Alhaji Mamuda, mun gode.
Kamar nan da yaushe zan saurare ku? Ka san kai na sani, ban san shi ba. Nan da yaushe zan saurare ku?
Eh to gani nan da wata 3 insha Allah.
Wata 3. To shikenan. Ba matsala, zan jira ku, amma ba zan ƙara ko da minti ɗaya ba zan ƙara ba a wata 3.
Babu matsala, insha Allah ba za su
Malam Hassan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ka fa sani.
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Ka tada jajjada mai.
Insha Allah.
Insha Allah za su.
Ni zan koma ciki, na bar yara dama.
Mun gode, lafiya.
Kai, dan uwarku, ba ku jina ce ku tsaya?
Ban gane mu tsaya ba.
Ba za ku tsaya ba kenan.
Kamar ya mu tsaya?
Ku kawo jakan nan.
Ban gane mu kawo jaka ba.
Ba ku kawo ba kenan.
Wai kai kake magana mu kawo jaka ne, naka ne da zaka ce mu kawo?
Ba za ku kawo ba kenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da gida me ke faruwa ne?
Kai. PA, yaushe ka shigo?
Wallahi nan zai shigo.
Gaskiya ne, zuwan kenan yanzu yanzu.
Da gida, wai me ke faruwa ne a ranka cikin tunani?
Me ke faruwa, PA? Yanzu kana nufin ka ce duk abin da ya faru da ni baka sani ba?
Inda labari. Ni mai gida wallahi babu abin da na sani.
Babu abin da ka sani?
Ya mana.
PA, babu abin da ka sani. To shikenan, miliyan 10 aka sace mu.
Miliyan 10?
Eh wallahi, miliyan 10 aka bani ajiya. Wajen da na ajiye su na ji na nime sama da ƙasa. Wallahi ban gansu ba. Kuma ga nan ƙarshen ta, ga nan gidan gadon ma da muke zuwa mu shiga mu zauna ni da kai mu riƙa kula da harkokin gidan, ga nan an ƙwace su sanadiyan wannan kuɗin.
Yanzu mai gida za a yi kenan?
Kuma wallahi PA, wai ka san menene kuwa? Ni fa wallahi PA, wallahi kai nake zargi.
Ni kuma?
Wallahi kai nake zargi.
Ni?
Eh mana, wallahi ni kai nake zargi. Saboda 'yan kwana biyu nan na ga kawai wankewa kake. Yanda kake wanka da ba ɗaya ba da yanzu. Yanzu kuma ya soya wasu mahaukatan shaddoji da ya duka naka kanawa. Wallahi kai nake zargi. Wallahi wannan wankan ba haka kawai ba, akwai lauje cikin naɗi.
Ni ma a ciki na fashe dukan tsanani, ashe da sauƙi so ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Yeah.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Yauwa Usi, wai na kwana biyu Malam Garba baya zuwa ne?
Kana nufin ka ce baka san abin da ya faru da shi ba?
Wallahi ban sani ba, wani abu ne ya faru da shi?
Ai ina gaya ma Muhammad, Malam Garba ya faɗa babban ibtila'i.
Ibtila'i kuma?
Eh wallahi.
Kana jina Muhammad, miliyan 10 aka mai ajiya aka sace. Bayan an sace, masu kuɗin suka ce ba su haƙura ba. Yanzu hakan nan ma gidan hayan da muke ciki ba tana hannun shi ba ne, tana hannun masu kuɗin ne.
Ai ina gaya ma Muhammad, na ji daɗin abin da ya faru da Malam Garba. Saboda duk ya biya takura mana, yanzu ne muka samu sukuni, amma da gaba ɗaya dukan mu ba mu jin daɗi. Yanzu mun ji daɗi hakan da ya ta faru da shi.
Haba, na ga in na kwana biyu bana ganin Malam Garba a cikin gidan nan. Ashe abin da ya faru da shi kenan?
Ni yanzu ba ma batun Malam Garba ba ne yanzu. Sadiq sati ɗaya kenan har yanzu ban gan shi ba.
Kai. Eh, ka san Sadiq ɗin nan kuwa? Shi yake wanka samun ƙofar ɗaki fara sabi. Amma yanzu na ji shiru.
Tun kafin mu tashi bacci da asuba ya fice. Gashi wallahi har yanzu mu ƙarasa shi a ido. Allah ya sa mu dai lafiya.
To yanzu kuma ku kira nan mashi ba ne?
Wallahi muna ta kiran lambar shi a kashe. San da
Eh to, wai an yi Usman ba ya koma Zaria ba ne?
To za ta iya wa haka ne.
Usman, Aminu, gaskiya ya kamata ku kira Zaria. Saboda yanzu fa sace mutane ake a garin nan kamar kuɗaɗe.
Wallahi kuwa. Amma insha Allah za mu kokarta.
Ya kamata a duba.
Ba mu sa. Muhammad, na ji daɗin an san gidan da aka yi a hannun Malam Garba. Yanzu idan yanzu a hakan nan ma wata mu ko muke.
Eh, dai wannan balance. Yanzu muna kodin mu abun mu.
Sosai ma kuwa, a
Da fitsari sai ka biya, kashi sai ka biya.
A dole wallahi. Abin da mutunci da mutunci sai ma kuwa.
Ya kamata mu tashi mu shige saboda yamma ya gama. Amma ina nan tamu gaskiya ya kamata ku kira Zaria. Tabbatar Sadiq ya je kuwa. Ya kamata ma a sa in zo ku dan ba nan mashi ne saboda in kira shi. Gaskiya mutumin na yana da kirki wallahi.
To ba matsala, za mu insha Allah za mu.
Ya kamata. Ya kamata.
Gidan gayu, Zarfashi ni ma a ciki na fashe, dukan tsanani ashe da sauƙi, so ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Yeah. Oh.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Haba Malam Jabir, ya za ka zo mana shago ko sallama babu?
Ni yau ba sallama ta kawo ni ba, na zo kawai karɓan kuɗin shago na ne.
Haba Malam Jabir, haba Malam Jabir, na ce ma zan ba kuɗin nan, zan ba kuɗin nan, ba su gama haɗuwa bane har yanzu, shi yasa ban baka ba.
Yanzu ka san shagon nan shekara ɗaya ake biyan kuɗin haya, gashi yanzu shekara 1 da wata 5 na ɗaga ma kafa, nema ka wuce, nema ka wuce, amma ba ka ganewa.
Eh, na san kai min haƙuri, amma dan Allah ka ƙara ɗaga maka ba, in kuɗin nan sun haɗu ni da kaina zan zo in baka.
To shikenan, na ba ka kwana 2, wallahi ka gaggauta haɗa min 50,000 dina.
Haba Malam Jabir, kwana 2 bai kaɗan ba, ina laifin ka bani sati 2, ka san kuɗi ba kaɗan ba, ina da yawa 50,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne.
A haka ma kwana 2 ne ma ƙoƙari ne, domin in ba ka haɗa min kuɗi nan da kwana 2 bayan kwana 2 ba, za ka zo ka kayan shagon ka duka a waje, na kulle shaguna. Kai ba fa wasu ya tambaye ka ba, san mafitan da za ka haɗa kuɗin nan ne. Ka gane? To yanzu tun da dai an gama, bari in ɗau biredin nan guda ɗaya.
Dawo ka ije shi, wallahi in ka tafi da shi a cikin kuɗin hayanka.
Ban gane a cikin kuɗin haya na ba, saboda na ɗau biredi guda ɗaya?
To naka ne biredin? Kana dai gani yanzu akan hakkinka ka zo kai min rashin mutunci, don haka ni ma ba ka ɗaukan mun biredi akan hakkina ba.
To shikenan, yanzu an ma fasa cin biredi. Ni dai yanzu ka sayin da za ka yi nan da kwana 2 ka haɗa min kuɗina, saboda zan zo da kaina in aishe su.
To ni ko yanzu ya zan yi 50,000 nan da kwana 2? Gashi ko kayan shagon ma yanzu na haɗa mai ba za su kai 50,000 ɗin ba. Amma ba matsala. Hai, ke rayuwa. Kenan ba matsala.
Kai, mai gidanka fa?
Ban gane ina mai gidana ba, me ya kawo ka?
Mai gidanka nake so na gani.
Malam, kawai ka faɗi abin da ya kawo ka, ai in ka gani ka ga mai gidana.
Magani za a bani.
Ka san magani za a baka shine ka tsaya dole sai ka ga mai gidana? Kwalba nawa za a baka?
A kwalba ɗaya ne ai kawai, ba da yawa ba.
To ba ni cittar.
Kana motsawa zan fasa ma kai. Sunana Inspector Adam na Rasha. Ba under arrest.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa.
Mutumin na ka san menene kuwa?
Baka faɗa ba.
Akwai wani lokaci ba zan taɓa mantawa ba. Ka san mahaifina ma'aikacin gwamnati ne. To da aka bashi albashin shi, to sai ya je ɗaki ya ijiye kuɗin. To ni kuma ina zuwa ɗakin ko sai na ga kuɗin na gansu. Na ga ba zan iya ƙyale su ba malam, kana ji ko? Ina zuwa ko sai na zara 1000. To ina fitowa waje sai iskar ruwa ya taso. Da iskar ruwa ya taso ko sai fige 1000 nan ya gudu. Da ya fige 1000 nan ya gudu, sai mutanen ciki, ai kasan guda biyu ne ko? Ko sai suke mun bai bai bai.
What?
Ya daidai da nawa.
A what?
Ai kai ya daidai da nawa. Ai baka sani ba. Kwanaki za mu dawo gida na Najeriya Kaduna. Mun hayo mota tun a tasha. Daga Sokoto.
Babbar magana.
Sai da muka zo iyakan boda Zamfara. Sai muka samu wani bawan Allah ya ce Allah mu rage masa hanya.
Mutumin kirki kenan.
Ai muna cikin tafiyan nan direba kawai sai ya kalla kafan mutumi sai ya kokoto. Sai ya kashe. Ya ce da Allah ma bawan Allah sauka. Motar mu ta samu matsala. Bawan Allah ne yana sauka sai ya ce da Allah da ɗan turo mana. Yana fara turawa direba ya mata ki ya kama gudu. Sai da muka dawo gida na Najeriya Kaduna. Sai muka hango ban Allah yana cewa yanzu motar mu ta tashi wani ashe.
La ilaha illallah.
Ai ba ku ji ba.
Ai baka faɗa ba.
Muna jin ka.
Jiya nan da daddare aka ɗauke wa baba na waya wanda take kama ɓarayi.
Ajiyan.
A jiya jiyan nan.
Jiyan fa.
Amma caji ya sa ko?
Ai ba ku ji ba.
Ai baka faɗa ba.
Baka faɗa ba.
Akwai wani lokaci muna fira.
What?
Da na buga wata tusa. Hayya?
Ina jin ka.
Ɗakin ya kai wata 3 bai shigo ba.
Hey! Oga.
Uwa ka nace ka gama raina mana hankali. Zauna ina za ka je? Zauna. Ka gama raina mana hankali?